To madalla, a cikin labaran namu za ku ji cewa tawagar CNSP ta kai wato ziyara a inda ake gina tashar samar da wutar lantarki a jihar Dosso, yayin da kamfanin Canal Plus ya hito da waɗansu garaɓasoshi zuwa ga abokanin hulɗarsa. Haka zalika za ku ji cewa ƙasar Faransa na ci gaba da fuskantar kyama a ƙasashen Afirka, yayin da malaman makaranta a Nijar ke ci gaba wato da ta da jijiyoyin wuya na ganin cewa an biya musu buƙatunsu. To madalla, yanzu ku ga labaran kamar yadda suke, wadda ni Hamisu Abdullahi da kuma Abdulkarim za mu gabatar muku da su. Tawagar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta kai ziyara a inda ake wato gina cibiyar samar da wutar lantarki a jihar Dosso. Kanal Ibro Basharu, mamba a majalisar ta CNSP, ya yaba da ƙoƙarin da kamfanin ke yi wanda ke gina wato cibiyar ta samar da wuta, yayin da kuma ya ƙara da cewa shugaban ƙasar na ƙarfafa ma wato kamfanin gwiwa wajen ganin cewa an ida wannan aikin a cikin nasara. Ga rahoton Musa Abdubano.
Domin gani da ido da kuma kawo goyon baya ga kamfanin da ke gina ma'aikatar makamashi a garin Dosso, ya sa shugaban rundunar tsaro ta fadar shugaban ƙasa da ministan gine-gine da kuma jigila isa a garin na Doso, inda Kanal Ibro Amadu Basharu wato ya shaida cewa sun zo ganin yadda ayyukan ke tahiya da kuma wato kawo goyon baya ga shugaban kamfanin.
Aikin da Mamman ya ɗauka ya ce za a yi, kuma ya zo ya kwara yi, bai tsaya jiran wani abu ba. Yau da yawa sun zo sun ce muna ga su za su yin abu kaza, suna iya yin abu kaza, ba su yi ba. Mamman da ya zo ya ce za a yi, ya zo ya fara. Mu yanzu ba mu tsayawa jiran mutum ya tsaya yana balaye ya yi kaza, ya yi kaza. Mu na yi kaza ko gani na fara yi shine abin da muke so. Wani zance can za ka yi, so nawa an ka ce mana za a yi ba a yi ba. Shekara nawa da aka ce za a yi ba a yi ba. Yanzu mun sami wanda ya zaka ya ce ga abin mata a yi. An ce an yarda shi je shi ya zaka ya fara yi. Shi ne mun ka zo mu gaya mishi muna tare da shi. Birdan yana tare da shi, yana ƙarfafa mishi gwiwa bisan abin da ya kanan gayi. Kuma duk ke iya samu ya zo ya gayi ko ya gayi ya a zo ma mishi abin da, amma wannan aiki da ya kwara insha Allah muna tare da shi.
Ayyukan na ci gaba yanda ya kamata, in ji shugaban kamfanin da ke gudanar da aiki, da kuma wato fatan za a kare shi a cikin kwanciyar hankali da lumana.
Da Musa Bano da wannan rahoton. Yanzu ku Abdulkarim, bari mu je labari na gaba daga bakinka.
Kamfanin Canal Plus da ke yada shirye-shiryen gidan talabijin ya fiddo wani garaɓasar da don ƙara kyautatawa abokan hulɗarsa. A ƙarshen kowace shekara dai kamfanin na gudanar da irin wannan garaɓasa. Ɗaya daga cikin ma'aikatan Canal Plus ya yi ma manema labarai ƙarin bayani kan yadda ake cin moriyar wannan garaɓasa.
Taron da muka yi shine mu kama mu ba mutane labari bisa kan garabasar da muka sa ta ƙarshen shekara da kuma zan ce dankon da Canal ta sa tsakaninta da abonanta na Nijar da kuma bisa kamfanin me ake cewa kasuwanci, hulɗa da take yi tsakaninta da abokan hulɗa. Musamman in ka ɗauka yau Canal ta fara a shekara 2018 da abokan hulɗa na saide-saide 50, a yau in ka ɗauka sun kai 400. Fanni na biyu shine da kit ɗin Canal kan ka samu ka fara samun Canal gidanka sai ka hudda kuɗi har jika 35. A yau kuma daga jika 8.5 kana da kit ɗinka na Canal da za ka iya zuwa ka kalli program duk yadda kake so a hankalinka a kwance. Sai kuma labari na ƙarshe mai daɗi shine na promo na two Canal da muke yi, wanda zai sa ka ci moriya da duk abin da muke kamar formule ɗinmu mai tsada ko da access ne. Abin da muka tambaye ka dai ka sake sabunta abonnement ɗinka. Misali in a 5500 ka saba yi cikin wanga wata har zuwa ƙarshen shi, da ka sake sabunta abonnement ɗinka za ka ci moriyar two Canal pendant 30 jours, kamar tsawon kwana 30 kenan.
Garaɓasar 'yan Canal Plus kenan.
To madalla Abdulkarim, kuma a ɗaya labarin ƙasar Faransa ce ke ci gaba da wato fuskantar kyama da ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka. Biyo bayan da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka raba gari da ita, ƙasashen Chad da Senegal ma sun bi wato wannan sahun, inda suka bayyana kawo ƙarshen hulɗar tsaro ko kuma ta soji tsakankanin su da ƙasar ta Faransa. Amma a cewar Farfesa wato Bunti Jallo, wannan lamari ne da ke wato nuna cewa kan mage ya waye. Amma ga rahoton Musa Abdubano.
A cikin shekaru guda 3, ƙasar Faransa na ɓata dukkan ababen da ta shifka shekaru aru-aru a cikin yankin Afirka. Rundunonin sojojin da ta kafa a cikin ƙasashe kamar Mali, Burkina Faso da Niger an kore su ne daga wa'annan ƙasashen. A hali yanzu ƙasar Chadi ne da Senegal ke neman raba gari da Faransa. Idan ƙasashen guda uku na cikin riƙon sojoji, wato Faransa ta ƙi yarda da mulkin su domin sun ƙaurace ma demokradiyya. Ita ƙasar Chadi da Senegal suna a cikin wato farkin demokradiyya, sai dai sun ce Faransa ta bar musu ƙasashen su. In ji Farfesa Bunti Gello, ƙasashen Chadi da Senegal sun kori Faransa domin neman 'yancin kansu, na ganin wato Faransa tana son ta bullo da wani sabon salo na mulkin mallaka ga ƙasashen da ta yi reno. Sai dai wato ƙasashen sun gane da hakan, yanzu suna hinjire ma Faransa. Ƙasar Chadi na kumshe da dubabban sojoji na Faransa da ke a cikinta, Senegal da sojoji 350 da ke jibge a ƙasar. Wa'annan ƙasashen su yi kira ga Faransa da ta bar musu wato ƙasashen su nan da watanni masu zuwa.
To an gaida Musa Abdubano da wannan rahoton. A mako zo Abdulkarim, faɗa mana labari na gaba.
Har yanzu malaman makarantar boko 'yan kwantaragi na ci gaba da kokawa kan a shafe musu hawayensu da suka jima suna zubdawa. Wasu daga cikin ƙungiyoyin malamai sun tsunduma yajin aiki don buƙatar gwamnati ta dibe su da idon rahama.
Dangance da irin matsalolin da ke ciwa malaman makarantun boko 'yan kwantirage tuwo a ƙwarya, wanda kuma suka yi fatar ganin cewa gwamnatin ƙasar nan zai samu maslaha akan wa'innan matsalolin nasu. Hakan yasa a kwanukan baya da suka gabata suka tsunduma yajin aiki na tsawon kwanaki 2. Duk da haka dai sun share tsawon sati 2 suna sa ran ganin cewa gwamnatin ƙasar nan za ta tuntuɓe su domin ganin cewa an samu maslaha akan wa'innan matsalolin nasu. Amma shiru kawai kake ji tamkar an shuka dusa. Hakan yasa ƙungiyar malaman makarantun boko 'yan kwantirage suka ƙudiri aniyar tsunduma wani yajin aiki wanda zai soma a ranar 5 da kuma 6 ga watan Disamba na shekara ta 2024. Wannan kuwa tamkar jan kunnuwa ne zuwa ga magabatan ƙasar nan domin ganin cewa dai su yi ƙoƙari su bi dukkan hanyoyin da ya kamata domin su samu musu maslaha akan wa'innan matsalolin nasu, wanda kuma a faɗar su suka ce muddin ba a biya musu buƙatar su ba, to fa suna nan tsaitsayin daka za su ci gaba da gwagwarmaya domin ganin cewa an samu maslaha akan wa'innan matsalolin nasu. Mu yi muku tuni da cewa dai wannan yajin aiki da malaman makarantun boko 'yan kwantirage ke gudanarwa ba shine karo na farko da suke gudanar da shi ba tun bayan da aka koma azuzuwa.
Rahoton Mara Abdu kenan.
To ko duka duka ina.